Allah. Aure ya ɗauru. Yeah, alhamdulillah. Ki bashi naki, shi ma ya baki nashi ya ɗau. Ku bai wa juna, kun ga a tashi babu bashi ya ɗau. Auren masoya yau muka tare dan miye ya ɗau. A ɗaura aure ango amarya babu fashi ya ɗau. Da jin haka ba sabon ba, soyayya ba daga nan ba, ko in ce in an cimma. Cimma cimma, da jin haka ba sabon ba, soyayya ba daga nan ba, ko in ce in an cimma. A cimma cimma, soyayya da igare ta gaman jini ke sa ai aure. Idanuwa sun gaure, zuciya ta buɗe kyaure. Kin bashiya baki ba ce kuce magana ta yare. Dangi biyu sun tattauna da juna zance ya kare. A ɓangaren soyayya kun yi suna. Aure ya ɗau. An kai kuɗin aure aka sanya rana. Aure ya ɗau. Gashi ta zo. Aure ya ɗau. Yeah, alhamdulillah. Ki bashi naki, shi ma ya baki nashi ya ɗau. Ku bai wa juna, kun ga a tashi babu bashi ya ɗau. Auren masoya yau muka tare dan miye ya ɗau. A ɗaura aure ango amarya babu fashi ya ɗau. Da jin haka ba sabon ba, soyayya ba daga nan ba, ko in ce in an cimma. Cimma cimma, da jin haka ba sabon ba, soyayya ba daga nan ba, ko in ce in an cimma. A cimma cimma, soyayya da igare ta gaman jini ke sa ai aure. Idanuwa sun gaure, zuciya ta buɗe kyaure. Kin bashiya baki ba ce kuce magana ta yare. Dangi biyu sun tattauna da juna zance ya kare. A ɓangaren soyayya kun yi suna. Aure ya ɗau. An kai kuɗin aure aka sanya rana. Aure ya ɗau. Gashi ta zo.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Ka je ka nemi sa'ar ka daidai da kai ya iska ne sai ka shiga da ita ɗakin ka koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiyaciya kawai.
Ban da matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da muke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shedan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara 60.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda ke tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan dauri suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki ka bari man a dan nutsa
Gidan hada-hada.
Dan gidan da ne fa ni ma fa.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya bada umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan hada-hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ninka muku wannan katitan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne duk ranar Alhamis misalin ƙarfe 8 na dare. Gidan hada-hada, in ka tsaya a baya ai hada-hada.
Gidan hada-hada kowa na hada.